Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Kibla FM. Za mu je daga Kano State, Nigeria. Akwai update. Sheikh Abdul Jabbar ya koma court, ya koma court. Wannan case nan an koma da shi court. Ya zo wannan wurin na ci gaba da maganan nan. Me ya faru daga kotun nan? Me aka yi daga kotun nan? Za mu yi tattaunawa tsakanin mu da lawyer shi, wanda zai faffasa muna abin da yake ya faru, kuma ya ba mu update matsayin wannan case na ina ake, menene way forward, me ya kamata expect. Gwargwado ya muna bayani right now on Kibla FM. Ku kira brothers and sisters, ku ga musu muna live on Kibla FM. Lawyer Sheikh Abdul Jabbar, Abdullah, Barrister Abdullah Awal Muhammad, shi za mu yi magana da shi yanzu nan. Let's go, let's go. Awesome. Muna ce muku welcome to Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Za mu je straight away daga Kano State, Nigeria. Za mu kawo muku update game da Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Wato case in shi nan da ke court. An koma an zama daga court. Lawyer shi yana nan tare da mu, wanda zai muna bayanin mu fahimce abin da ya faru daga wurin na etc. Barrister wato Abdullah Awal Muhammad shi ke tare da mu. Muna mishi sallama na musulunci, muna ce mishi salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barrister.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barrister, muna fata da kai da iyalinka kuna lafiya.
Alhamdulillah.
Barrister, wato ina ce kun koma daga court. Ina ce jiya yi wannan zaman, ka tafi da client ga da sauran members of your legal team, kun je kun yi wato fight wannan case in nan. Mutan duniya ana samun jita-jita, kamar yadda ka sani Kibla FM mu muna son ko menene ya zama na gasken magana ne, abin da yake ya wakana ne muke ji. Saboda shi ne muke maka godiya da ka samu lokaci domin ka zo ka ba mu update mu fahimce abin da yake ya faru daga court. With that, barrister, muna son ka doki abin magana ka gaya muna me ya faru daga court jiya.
Alhamdulillah. Muna kotu tare da dakta da duka lauyoyinsa. Sai aka kira mai shaida na uku, wadda shi ke ɗan sanda ne. Shi ma ya zo ya ba da gwargwadon abin da shi ma ya sani game da case ɗin. Da ya gama, daga cikin shaidunsa ya ce su sun nemi malam ne, suka je suka kama malam a wani gida. Amma da aka zo cross examination, sai malam ya gwada mashi babu wanda ya neme ni, ni ne da kaina na nemi 'yan sandai. Lokacin da daraktan DSS ya neme shi, ya nemi dakta cewa ina son tsakaninku da commissioner of police, ina son in yi sulhu. To shi dakta shi ya nemi 'yan sanda. Daga ciki kuma shi IPO din ya ce da ya je gidan malam, ya je ya buga wani tape, sai malam ya ce shi ya dakatar. Ma'ana yana nuna kotu kamar malam ya yarda shi ya yi wannan jawabin. To da malam zai yi mai tambaya na cross examination, sai malam ya tambaye shi, tsakani ka ga Allah, za ka zo ka play man wani tape? Sai malam ya ce wallahi yanzu a kotu shi yake ganin wannan abun. Sai muka faɗa, malam ya faɗa a kotu wannan application din cewa kar kotu ta karɓi wannan ainihin takardai. Kuma a cikin ka'ida, idan mutum ya zo da electronic evidence, akwai tsarin da ya kamata a yi.
Lauyoyin malam suka gwada a kotu. Yanzu da kotun da mu ba mu san kami ne a cikin wannan abun ba, sai a zo a karbe ta. Ga shi malam ya ce shi bai taba ganin wannan abun ba. Ba shakka wannan dan sandan nan ya zo gurinsa, kuma su sun tattauna, aka ce za a neme shi. To ina ne zance an zo an buga tape a gidana? Sai alkali ya ce tunda idan aka samu jayayya tsakanin bangarorin guda biyu, dole alkali zai ruling. Alkali sai ce to shi ba zai ce mana zai karba wannan abun ba, ba zai ce mana zai ki ba, amma shi zai ruling ɗinsa a ƙarshen case ɗin, ma'ana lokacin judgment, idan za a ba da ainihin sakamakon shari'ai, shi zai ba da ainihin matsayinsa. Sai muka sake tado maganan beli, sai ya ce mana gaskiya fi sabilillahi malam dai ya haƙuri, akwai abin da shi yake saurara idan lokacin, saboda abin da yake son a yi ba yi ba tukun, idan lokacin ya yi zai granting beli. Abin da ya faru a kotu kenan. Sai suka ce da sauran shaidu, sai aka daga zuwa 23, sati 2 mai zuwa kuma za mu koma kotu insha Allah.
Kuna
Abin da ya faru a kotu jiya kenan.
Mun gode. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu wato Barrister Abdullah Awal Muhammad shi ke tare da mu, lawyer ne na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ya narrate muna abin da yake ya faru daga court. A barrister, shi wannan dan sandan nan, wato kun sani beforehand kamar shi dai zo a kawo shi ya zo zamo shaidan, kun san kuna da wannan wato information ahead of time?
Eh, ka san usually a cikin criminal matter akan rubuta sunayen waɗanda za su zo kamar shaidu. To an rubuto su ba a rubuto su ba, doka ta ce mai ƙara yana da hurumi in zai kawo mutum miliyan ya kawo su. Ba su bane hujja. In mutum ɗaya suka kawo ya tabbatar da tuhuma, ai ta isa. Amma idan muka lura yanzu cikin mutanen nan guda uku da aka kawo, wadda shike muna kokarin ma za mu sake kira na farkon ma, kaga na biyu da na uku yanzu akwai ruling a kansu, saboda dukansu ba su faɗi gaskiya ba. A cikin shari'a musulunci kuma, da zarar mutum bai faɗi gaskiya ba, to ba an san shaida nai.
Be the credible.
Yawwa, so abin da muke kenan yanzu.
Interesting.
Su kawo kowane ne za su kawo, insha Allah su je su kawo.
Shi sa barrister Da ce haka nan ne.
Ai gaskiya guda ɗaya ce.
Barrister ya bar mun fahimce kaman shi wannan dan sandan ya gaya ma alkali wai da suka je wurin malam Sheikh Dr. Abdul Jabbar, shi dan sandan wai ya buga ma Sheikh Abdul Jabbar wani wato karatu ne, wai shi ya yadda ya amince a tape, shi ya amince kaman shi ya faɗi, amma Sheikh Abdul Jabbar kuma nam.
A'a, da ya je da ya faɗi wa kotu wai shi da ya bugo wannan tape, sai malam ya ce ya bari. Wato shi a ganinsa da malam ya ce a bari, ma'anan malam ya yadda.
Ya yadda.
Sai malam ya nuna masa wannan abun yanzu nake ganin ta, yanzu da ka zo da ita a kotu, har ya ce mai ka rantse da Allah da kake bautawa in dai ka zo ka bugo min wannan abun.
Ya rantse kuwa? Shi ya rantse ko?
So a no, ina kwa ai bai zai rantse ba.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Ya dai ce shi dai ya zo ya buga tape din, shikenan.
Subhanallah. Yanzu barrister, wato on the 20, ina ce kace 23rd kenan za ku komo, ko ba haka ba?
Insha Allah, insha Allah.
To court.
Insha Allah.
Shi wannan shanin bail kace Shi alkalin ya ce akwai wani abin da yake yana wani lissafi ne, lokacin bai yi ba, sannan shi sa a dakanta samu haƙuri. To wannan yaushe kake gan kamar usually nan, is it wani abu ne da yake, is it unusual wani alkali ya faɗi irin wannan magana, ko dai don ka kana da experience cikin shanin criminal case, is it wani abu ne da yake an saba ana jin alkalan suna fadiwa haka nan, ko dai sabon abu ne?
A'a, wato ka san zancen beli hurumi ne na alkalin kotu. Ba maganan da wani zai faɗa, ko mu ko na gwamnati, sai idan alkali yana son ya ba da beli.
Discretion shi da wannan, na'am.
Su kuma akwai abin da suke lura da shi kafin su ba da beli. Sai ya ce shi akwai abin da yake saurara, da yake diba tukunna. Amma insha Allah da zarar lokacin yayi zai ba shi beli.
Awesome. Kuna sauraron Kibla FM, suna na Fuad Umar. Yanzu Sheikh kuma barrister Abdullah Awal Muhammad, wanda za su zo su ci shaidan kuma ina ce ya samu wani break, ya stabilize ASAP, mu ci gaba da magana mu. Barrister, tambayar da nake yin ne, na ce wanda za a kawo su shaidu zuwa gaban nan, wanda za a kawo su shaidun, in suka wanda aka tun kawo su an komo da su kuma, domin mun ji wai an ce kaman kai kuma kaman na ce ko mun ji bakinka ne ko dai mun samu sources, wai an ce Sheikh Abdul Jabbar ya ce yana buƙata a dawo da shi dan sandan ga, a kawo shi back ya kara mishi wasu tambayoyi. Sa'an nan kuma muka ji wai ku kuma kun bukace ku yi ma shi wannan shaidan tambayoyi, amma an hana ku mishi tambayoyin. Menene gaskiyar magana?
A'a, ba haka ba ne. Wato abin da ya faru, da malam ya gama cross examination, ka san a kotu an bar wa malam, tunda al'amari ne na shari'ar musulunci.
Kibla FM.
Kuma tuntun da ne dama tsari ne a kotu aka ce malam zai dinga cross examination. Amma abin da ta danganci law, mu ma za mu iya sa baki. To da malam ya gama, da ya gama tambayoyinsa, sai muka lura cewa ya kamata mu yi tambaya guda, wadda tambayar ba wai za ta rushe abin da malam ya riga ya tambaya ba ne. Amma sai alkali ya gwada mana cewa ai bai yiwa mutum biyu suna cross examination. To tunda mun ga ba wani abu ba ne muhimmi, ba za ta iya rushe, dan malam ya riga ya rushe ainihin shaidan wannan. Sai muka ce ba matsala, ba matsala. Amma shi PW1, mai shaida na farko, za mu sake kirawo shi. Saboda akwai tambayoyin da malam yake son ya tambaye shi, insha Allah.
Shaidan na farko na shine Kabiru nan kenan.
Na farko. Ina jin haka.
Eh, kamar mun ji sunan kenan. To shi nan alkali ya nuna kamar an bari ya dawo ko? Na'am. Eh, ya samu wannan interruption na network. Eh, alkali, kana kanka alkali ya ba da dama komo da shi ko? Ko fatan ku?
Ah, no, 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 ai za insha Allah, insha Allah.
Da shi. Awesome. Amma yanzu wanda za su biyo bayan shi wannan dan sandan ga, ba ku san suwa ba ne, shi dai mai shi ya zo da
Ba mu san su ba, kuma ba matsala, su je kowane ne zai su kawo. Ba matsala, insha Allah.
Na barrister, ka ga wani wato tambaya kuma, shin abubuwan da ke su duka na wanda yake sun discover da an ba ku access kun examine, ko dai ana kawo muku ne ba surprise?
A no, ai ka san a law ba abin da za ka iya kawowa ba tare da ka nuna mana ba. In ka nuno mana muka gani, za mu nuna malam, malam ya ce yes, shi yana da masaniya, shi kenan. In bai da masaniya, sai mu ja mu ce ba mu yadda ba.
Okay, shi yasa kun samu access to abin da yake Sun kawo.
Ba matsala.
Na'am. Ga wani.
Har yanzu ma mu yi apply ma za a ba mu record.
Okay, files da ke su duka za a ba ku copies nan.
Yes.
Na'am. Sa'an nan kuma wato barrister Sheikh Abdul Jabbar da yake wurin nan, sha'anin lafiyan shi, ana kulawa da shi kamar check-ups and all those things, ko dai shi dai ya complain of something? Na'am.
A'a, no, alhamdulillah, gaskiya alhamdulillah.
Ana kulawa da
Suna barin mu muna ganin shi, kuma insha Allah babu matsala da shi. Babu matsala wallahi.
Na'am, awesome, awesome. Shi yasa barrister kenan ke bamu wannan update nan. Za mu doki tambaya guda biyu wanda suke sauraron mu. In kana da wani tambaya da za ka yi, to barrister ya an samu na question na. Amma ku gane fa, wannan barrister wato lawyer ne wanda yake da doka yake aiki. Shi yasa in ka mishi tambaya, inda yake ga akwai dama ya bayani, ya bayani. Kila wani tambayan da zaka yi a ce maka nan bai shiga wurin nan, she a fahimce shi. Ina so wanda kuke saurara ku gane, yana so ya help mu samu update. Shi yasa za a yi tambayan nan, wato kaya ka rubuto ne mun karanta mishi tambayan nan, ya so ya amsa wannan question nan. Amsa wannan question nan. Ga wata ta rubuto yanzu nan da zu mun shiri, ta rubuto, Sister Halima take tambaya wai wato case in nan, ta ji wani lokaci an ce wai ana so ya koma wani kotu daban. Shin ana cikin wannan ko da an komo an dace case in ta saura inda take yanzu?
A'a, ba wai za a koma wani kotu ba ne. Ka san idan ka buƙaci abu gurin kotu, idan bata baka ba, sai ka yi appeal. So lokacin akwai bukata da aka sa gaban kotu ne da cewa ka san an fara zuwa da FIR, sai aka zo da charges. A tunanin lauyoyin nan na farko sai suka ce, "A'a, bari mu yi appeal don wannan ba mu yadda ba." So ita wannan appeal application din na tana nan da take. Akwai wani abu da muke ce pursuing, ma'ana a dinga binta, ba mu bi ta ba. Saboda muna gani ga yanzu ba ta da muhimmanci ga yanzu, tunda alhamdulillah yadda muke ganin abubuwan, insha Allah nasara na tare da malam.
Na'am, wani sunan shi Kamaluddin Shehu Mahdi yake tambaya wai ka mishi bayani game da anya koko tsarin da alkali yake bi in ya zo wurin shanin ba da bail. Akwai wani guidelines?
Tsari kamar ya?
Wani guidelines da yake an san kaman alkalan sukan bin lokaci da ya kamata su ba da bail, in general, wani tsari ne suke?
A'a.
Na'am.
A'a, ka san shi alkali shi ne tunda shi yake shari'i, shi yana da abin da zai lura da shi wadda ba lalle ba ne mutane su sani ba. So a wannan basis ɗin nan dole sai dai a bar mashi lokacin da abin da shi yake son ɗin nan, in abun ta kammalu sai ya yi abin da zai yi. Kwarai.
Na'am. Shi yasa dan wani ka samu response to tambayan kan nan. Yanzu ga mun doki one more question, tambaya ɗaya kuma, sannan mu barrister ya sallama, da yake ya yi very tight, amma saboda ya help mutane a fahimce abin da ke gudana cikin case in, shi ya samu lokaci muka kwankwasa kuma yake muna bayani kadan a wannan lokaci on Qibla FM. Gaji Fatima kuma ta rubuto wai barrister, Allah ya ba ku sa'a. Ta rubuta tana saurara daga Canada.
Amin.
Daga Canada ta ce wai tana fata Allah ya ba ku sa'a a cikin wannan case in.
Amin.
Barrister, wasu suna da confident, suna da wannan confidence ne yana tare da su kaman sun samu wato victory cikin wannan case, based on yanda abin ke tafiya. Wasu suna fata cikin ikon Allah za su samu wannan victory na. Kamaluddin ya ce Ka kuma muna maka godiya.
Insha Allah.
To, ina ce tambayoyi da wani suna nan nan, wai muna rokan Allah Ya kubtar da mana Malam Abdul Jabbar, in ji wani Yeshua, wato Osman a Kangarko. Oh, sannan nan kafadi nan na aje shi wrong, apologies, domin ina ƙoƙari ne mu aje sunan nan, wasu sunayen nan kuma da yanda ake pronounce su, gargajiyan nan yana da wani difficult wani lokaci. Barrister, ina ce with that, Cable FM muna maka godiya matuƙa da ka zo ka kasance tare da mu, ka muna wannan bayani, ka amsa kuma question, ka ba mu update abin da yake ya faru. Kuma wato wasu kuma sun ce wajiya sun gan wato huskan Sheikh Dr. Abdul Jabbar akwai murna sosai, akwai kuma wato farin ciki, sun ga alaman farin ciki. Akwai wani abu in particular da yake ya faru wurin nan ne, wato domin wasu sun wannan magana, kai ke cikin court, wannan court room nan, sai yasa ina so as a bonus call in tambaye ka, wani abu in particular ya faru ne, domin wasu ga yana murmushi kuma ga alaman farin ciki, barrister?
Eh, wato ka san yanzu kusan zaman kusa guda biyu yanzu haka.
Na'am.
Ko sama ya dole insha Allah da abin da ke gudana a kotu ai mutum zai ji daɗi. Saboda kaga irin tambayan da kake son ka tambayi wani, har ka zo ka tambaya, har wancan din kaga ya ruɗe bai san abin da zai cewa kuma, ai dole ka ji daɗi. Eh, dole ka ji daɗi ƙwarai.
Na'am, shi da wani yake tambaya, sunan shi wato Muhammad G. Abubakar, ya ce wai shin yanda malam Sheikh Dr. Abdul Jabbar yake cross-examining wannan witnesses nan, wai yana yin shi yanda ya kamata? Domin ba su son, suna fata kara samu wani conflict, maybe bai zuwa yanda yake ku legal team kuke expect. Ya kake gan shi so far yanda yake cross-examine su?
A'a, so beautiful, so beautiful.
Masha Allah.
Duk cross examination ɗinsa wadda muke gani ba ma son yayi, za mu faɗa masa ya dropping ɗin shi, ya dropping ɗin shi.
Teamwork kenan, suna aiki tare. Awesome, awesome, awesome.
Yes.
Barrister, muna maka godiya ƙwarai da ka zo ka join mu.
Thank you, sir.
Amma as usual, kafin ka sallama, ka san mun yi magana da kai, mun tambaye ka question, ka answer, mutan duniya kuma sun ji. Kuma as a sign of respect, ya kamata kai ka samu wannan final word nan, ka gaya muna abin da ya kamata, wato wani words of advice ko caution ne ko menene da za ka gaya ma wanda suke sauraro duka, yana da kyau. Ina son ka doki minti 1 ka yi wannan. Go ahead, barrister.
Wato kawai ya ka abin da zan ainihin roki bayan Allah shine a ci gaba da addu'a. Malam bai wani laifi ba, abin da ya kwalshe ba inda ya zagi manzan Allah. Kowa ya san shi ƙarin manzan Allah yake, sallallahu alaihi wasallam. Ya ka kawai sai a yi ta mana addu'a da malam da ainihin legal team ɗinsa duka, a yi ta mana addu'a. Na san Ubangiji zai ba mu nasara insha Allah.
Awesome, barrister, muna maka godiya ƙwarai. Cable FM muna hope da kai da family ka ku have a good day, muna wishing ku kuma good luck. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, thank you very much. Godiya nake ga kowa.
Awesome. Barrister kenan ya zo ya kasance tare da mu on Cable FM, mai suna Barrister Abdullah Awal wato Muhammad. Cable FM mun ga muku mun keeping ku updated kowane lokaci. Abin da ke yana faruwa duka za ku samu wannan update nan right here. Muna keeping shi 110%. Website na Cable FM shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu na jiya, na shekaran jiya, na satin da wuce, watanni da shekarun da suka wuce, duka za ku same su wurin nan. Real estate kuma duk lokacin da yake kuma muna shiri, in kuna nan tare da mu za ku samu alert. Until then, na hope dukan ku have a good day. Na ce muku peace.